Nakan jinjina wa iyayenmu mana, sai mu ce zo ta kawo abin da ba haka yake ba. Har yanzu ba mu kai iyayenmu tsari ba. A sani na duk wanda ya fara tasawa bai shiga gidan matan aure. Amma yanzu turanci muke sai ga katta wasu kannan miji ne gigin gigin suna shiga gidan matan aure. Wannan jahilci ne da sakarci, ana ganewa, da rashin tarbiyya, ba daidai ba ne. Ya kamata kai ba masu yan hana ka ba, ka san ka wuce shiga gida. Kuma nassin Ƙur'ani, Alƙur'ani ne ya hana. Hatta 'ya'yan gidan akwai lokutan da aka hana shigarsu, amma duk sai mu yi watsi da wannan. Wani ma ƙaton banza sai tsakar gida zai sallama. Ƙato fa baligi ya shiga tsakar gidan matan aure, salamu alaikum. Ya riga ya shiga, to sallaman me kake? A sallaman banza ce kake, ba amfani. Kai da Allah ya ce ka yi sallama a waje, sannan ka nemi izini. In an baka izini ka shigo, in aka ce ka tafi ka tafi. Nassin Qur'ani duk ka tsallake wannan, kai fatali da shi, ka haɗa gidan matan aure, sannan kuma ka zo da rana tsaga salamu ai dama kai shiru, wani salamu alaikum, kawai kai shiru. Wallahi jama'a sai mun koma kan addini. Mutanen wuraren yankin Kwara, Yarbawan Kwara, Allah ya taimake su da wannan. Mata za ka gansu da hijabi da niƙabi. Yaro in ya zama baligi ko uwar shi sai dai a yau mai sallama da ita. An lura suna da kula da ɗaukan mataki, waɗanda suka san addini fa, banda 'yan bid'a a ciki. Dan shi dan bid'a kullum bai bin musulunci sai ra'ayinsa. Ta ce ai an matsa wa mutane, a'a, ya Allah ya ce, ya manzan Allah ya ce. Yanzu yana kishin matarsa ta je ta yi wanka a ina? A nesa. Tambaya, kana kishin matarka? Eh? Kana kishin matarka? Shine tambaya. Kana kishin diyarka? Shine tambaya. Kana kishin kanwarka ko yayarka? Shine tambaya. Ko ka batta a titi abinda ta ga dama ta yi. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka yace ki je nesa, wa ana daminun laki Allah ya fa'ala hadha al-hajar al-asam shay'an. Na baki tabbas garanti wannan gunkin ba abin da zai maki. Ana ganewa? Eh, ka san har yanzu akwai masu tsoron laya, tana so taɓa laya na tsoro. Wato Bahaushe ce tsafi gaskiyar me shi, abin da ka yadda zai same ka zai same ka. An lura ko? Muna yara haka matasa akwai irin yan olumba olumba, musamman kuke kiransu anan ba, masu yan fararen kayan na masu yawo ƙasa ba takalmi. To waɗannan mutane suke zuwa suna zuba kandul da atamfofi da kuɗi da sweet da biskit a rafi. To muko da mun gaza su rafin sai mu raka su, kasan yaro. An lura da sun gama abin da za su yi suka watsa, wasu na tsoro ko ba su aka yi ba su karɓa. Mu ko mu faɗa biskit ɗin mu canye, sweet ɗin mu shanye, atamfofin mu zo su bushe, yawa duk sai mu kwashe. Kaga yaro shi baya tsoro. Akwai abin da ake yi can wani wuri can kusa da NDA, tsohon NDA, za ga an yanka kunkuru. Duk shekarun muna yara ana yi, an yanka kunkuru, an cire mai kai, an ɗan ɗiga manja da ɗan gishiri da 'yan wasu abubuwa, an aje kuɗi a kai da 'yan layoyi da wasu abubuwa dai na ci, wani lokaci hada soyayyar kaza. An lura idan mutane suka sai a ajiye a maraba hanya inda hanya ta rabu, ka san tsafi gaske mai shigo da sassafe muke fita, kada ma wani riga mu in ma tsafin ne mu yayi mai, ka san shi yaro ba ruwan shi. Da mun je kunkurun sai a sa kafa a shura kunkurun, tunda me za a yi da kunkuru? Amma duk wani abin da ya shafi na ci ko gyada, an lura ko duk wani abin da za a ci da 'yan kwandalolin duka sai mu yi mai mu tattara. Kuma kaga har yanzu ga mu ba abin da ya same mu. Saboda mu wato ba mu yadda ba, amma shi wanda ya yi abin ya yadda wani abu ne zai faru, to shi zai faru da shi. Amma tun da mu ba mu yadda ba, ya faru da mu, ba abin da ya same mu, ko zazzaɓi ko ciwon kai. Kuma ko gobe ka je ka yi irin wannan tsafin, wani ya taɓa sa aka mai rubutu akan kaza, kajin sun fi 50, aka soya su aka bankare, aka wasu rubuce-rubuce, duk wanda aka ba bai karɓa. Na ce duka ni a bani, kuma aka tattaro su.
Haka ne ta cin kaza, ana ganin wani abu ba abin da ya same. Na ruwan da rubutun shi gobe ba ya sake yi. An lura me nake so in kawo mana? Gunki bai iya ma komi, laya ba ta iya ma komi. Idan ka yadda wani abu zai cutar da kai ba Allah ba, to wannan fa yadda da Allah ta yi rauni. Kwanan nan kun ga video clip na wani bawan Allah malami da aka kalubalance shi, da shi da wani fasto suke muƙabala. Sai fasto ya ce mishi, ka yadda da Annabi Muhammad? Sai ce, na yadda da Annabi Muhammad. Sai ce, to Annabi Muhammadu ya ce maka duk wanda ya ci dabinon ajuwa da safe, ya ci ƙwara bakwai dabinon na Madina ajuwa, sihiri ba zai kama shi ba, sannan me yake guba ba zai bashi tasiri ba, ko da an bashi guba inda ya karya da shi da sassafe. Sai ce, ka yadda? Ya ce eh. Don haka mutumin nan ya zo ya ci dabinon ajuwa guda bakwai, aka ɗauki poison aka bashi na gaske, ya ɗauka ya kwankwada, ana ganin zai mutu, kawai aka ci gaba da mu'amala, aka ci gaba da muƙabala, hankalinsa kwance. Amma fa kar ka gwada sai kana da imanin gaske, ko ba haka ba? Sai idan imanin ka grade ne, idan imanin ka ɗan kwatana ne, ko ba haka ba, akwai matsala. Sai mai imanin nan take ya ce, wallahi duk abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne, ba na shakkan maganar Annabi ko ɗaya. Ya ci ajuwa, ya kwankwaɗi poison ɗin, ba abin da ya same shi. Wani aiki sai imani, wani aiki sai yaƙini. Ya ce, na baki tabbaci, je ki wankanki, gunkin nan bai miki komi. Fa zahabat faktasala, ta je ta wanka, thumma ja'at, ta dawo. Ya ce, fa aradtu alaiha al-islama fa aslamat. Ita ma na koya mata musuluncin, na bijiro mata da shi, ta karɓa. Thumma da'autu dausan, na kira kabila ta gaba ɗaya zuwa ga musulunci. Fa abta'u alayya, suka ƙi, illa Abu Huraira, mutum ɗaya ne ya karɓa, shine Abu Huraira. Abu Huraira bawan Allah. Abu Huraira ya wahala akan ilimi. Eh, da kaji mutum yana zagin Abu Huraira, lalatacce ne. Abu Huraira almajirin manzan Allah, wanda yake faɗuwa ƙofar ɗakin Annabi. Wato Bahaushe ce, in baka san gari ba ka saurari daka. Ya ce ba wanda ya yarda da ni sai Abu Huraira. Faqad kana asra an-nasi islaman, shine mafi gaggawan mutane wajen karɓar musulunci. Qala Tufailu, Tufailu ya ce, faji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi Makkata, sai na dawo wa manzan Allah garin Makka, wa ma'i Abu Huraira, tare da ni da almajirina, ɗalibina Abu Huraira. Ɗalibinka yana iya karatu ya fika. Yanzu duniya yadda aka san Abu Huraira, an san At-Tufailu haka? Amma At-Tufailu shine malamin Abu Huraira, shi ma ya musuluntar da shi. Kuma duk abin da Abu Huraira ya yi a musulunci, At-Tufailu yana da lada. An lura? Shi yasa ka dasa alheri, baka san inda alherin zai tsaya ba. Jama'a, muna gane wannan? Akwai inda zaka je ka ga ɗalibinka ya maka nisa a kuma kowane fanni, ilimin addini da na zamani. Ya ce, na zo ni da almajiri na Abu Huraira. Faƙala liyan nabiyu alaihi salatu wasalam, Annabi ya ce, ma wara aka ya Tufail? Me ke faruwa ne ya kai Tufailu? Me ka baro a baya? Faƙultu, na ce, qulubun alaiha akinnatun wa kufrun shadidun. Ya Rasulallah, na baro wasu irin zukata rufaffu wanda gaskiya ba ta shiga, da ainihin kafirci mai tsanani a cikin zukatan. E laqad galaba ala dausinil fusuq wal isyan. Mutane na mutanen kabilar Daus, fasikanci da sabo ya riga ya sha musu kai. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, faqama ko faqama, Annabi ya miƙe tsaye, fatawadda'a, Annabi yayi alwala, wa salla, Annabi yayi sallah, wa rafa'a yadahu ila sama'i, Annabi yayi alwala, yayi sallah, ya daga hannunsa sama. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce, ina ganin Annabi ya daga hannu. Falamma ra'aituhu kadhalika, da na gan shi a haka, khiftu an yad'u ala qaumi fayahliku, sai na ji tsoron kada Annabi yayi wa mutane na addu'a mai zafi su halaka. Tsoro ya kama ni. Duk inda mutum ya kai yana son yan uwan shi. Ai kaga son yan uwa ne. Duk da ya musulunta, su ba su musulunta ba, amma yana ƙaunar su. Da ya ga za a yi musu addu'a, a tunanin shi su halaka.
Sai hankalinsa ya tashi. Me Abu Huraira ya faɗa? Faƙultu, na ce wa qaumahu, kai co, wayyo Allah, mutane na sun shiga uku. Lakin nan rasula salawatullahi alaihi ja'ala yaqulu. Kaga wannan bai san annabi ba ne. A annabi ai mai tausayi ne. Annabi ya ci gaba da cewa Allahumma hadi dausan, Allahumma hadi dausan, Allahumma hadi dausan. Ya Allah ka shirye da kabilar dausu, ya Allah ka shiryar da su. Yawwa, kar ka zo kana cewa wani mutum Allah ya tsine mai, a'a, wannan ba aikin ka ba ne. Yawwa, kar ka ce wani haka. An lura kuma ko da kaga yana sabo, ina ruwanka da sabon shi? Bawan ka ne ko na Allah ne? Kar ka ce wani mutum ba zai shiga aljanna ba. Aljanna ka ce ko ta Allah? Ya ce ya Allah ka shiryar da dausu, ya Allah ka shiryar da dausu. Sun maltafata ila Tufaili, annabi ya juya zuwa ga Tufailu wa kala, ya ce irji ila qaumika. An gama addu'a, yanzu koma wajen mutanenka, warfak bihim, ka tausaya musu wurin wa'azi, kar a riƙe musu mai barota, a yi mai sanyi. Wada'uhum ila al-islam, ka kira su zuwa ga musulunci. Ana ganewa? Yawwa, babu wanda ya fi cin nasara a wajen kira ga musulunci irin wanda yake sa hikima. Duk mutumin da yake sa kaushi da faɗin munanan kalamai ga mutanen da yake mawa'azi, yana da wahala su karɓa daga wurin shi. An lura? Wanda bai iya ba, bai sani ba, bai gane ba, yana so a mai hikimar da zai gane. Jama'a mun fahimci wannan? Shi yasa Fir'auna fa ba wai cewa ya shi kafiri ba ne, a'a, cewa in ma kuna da Allah to ana rabbukumul a'la, ni ne sama da shi, ni ne nan ubangijin ku mafi ɗaukaka, na saman na kolin ni ne. Kaga wannan karan tsaye ne ga Allah, rigar Allah ya sa yawa Allah karan tsaye. Amma aka cewa Annabi Musa da annabi Harun faƙula lahu qawlan layyinan, ku gaya mai zance mai laushi mai tafshi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ka san yanzu abin da muka fi so, a zagi shugaban ƙasa, a zagi gwamnoni, a zagi manya, a ci mutuncinsu, a ce wannan malami ya iya wa'azi. An lura? Idan da shugaba zai yi abin da bai dace ba, malami ya faɗa mai ya kausasa, to kuma in ya yi abin da ya dace sai a ƙarfafe shi. An gane wannan ai? Yawwa, sai a ƙarfafe shi kuma a yi masa addu'a ta shiriya. To amma mutanen ba son haka. Yau da za mu ce Allah ya shiryar da shugaban ƙasa, sai wani ce in kaga malaman gwamnati an ba su kuɗi. Ba haka mutane suke faɗa ba? An ba su kuɗi, haka suke faɗi. Ƙarerayi. So usulubi mai kyau, cewa babu usulubi, a'a, akwai usulubi mana. Alƙur'ani shi zo da usulubi, al-uslubul Hakim a wurin wa'azi. Ana gane wannan? Ka bi mutanenka a hankali. Idan ba bi a hankali ba, Annabi Nuhu ya zai shekara 950 yana wa'azi? Shekara kai ko kwana 950 wasa ne? Sai dai shekara 950 yana wa'azi. Ai ba karaman magana ba ce. Jama'a muna ganewa ko? So don haka yin amfani da kyakkyawan harshe wajen wa'azi yana sa a yadda a karɓa. Babu ko shakka in ka je ya ku kafirai, yana da wahala saurare ka. Ko ba haka ba? Yawwa. Ko ka je ya ku 'yan giya, ya ku karuwai, akwai hikima nan? Haka ya kamata? Ba haka ya kamata ba. A yi amfani da lafazi kyakkyawa don jawo hankalin wanda bai gane. Allah ya gyara zuciyarmu. Qala Tufailu, Tufailu ya ce falam asal bi ardi Daus, ban gushe ba a garin Dausu, ad'uhum ila islam, ina kiransu zuwa ga musulunci, hatta hajara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila Madina, har annabi ya hijira ya koma Madina. Ni dai ina can ina aiki, annabi yana aiki a can, ni kuma ina aiki a can. Kuma Badar, aka yi faɗan Badar bana nan, wa Uhudun, aka yi yaƙin Uhudu bana nan, Wal khandaq, aka fafata faɗan khandaq, bana nan. Faqadimtu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana sai na zo wajen manzon Allah, wa ma'i 80 baitan min dausin, a tare da ni akwai gida 80. Gida nawa? Ba mutum 80 ba, gida 80 ya musuluntar da su. Gida 80. A wani fassara ma zuri'a 80. Mu ɗauka kowane gida mutum biyu ne. Yaya? Eh? Ya ko yawa ko? In za ku tuna lokacin da za a rushe Fafe, aka zo aka yi fentin nan, kun tuna? 2012 ko? Muka yi census na gidaje, muka ƙirga gidaje, sai da muka samu gida 480,000 da wani abu. Gida 400,000. Idan kowane gida akwai mutum biyu, kenan Fafe tana da sama da mutum 900,000. Ko ba haka ba? Kaga ba ƙaramin magana ba ce, ba wanda zai zo irin wannan ya rushe sai mahaukaci. To ya za ka yi da duk wannan ɗumbin mutane, ina za ka yi su? Wani fa na aka haife shi, yanzu ya zama saurayi yana kallon ka, dole ya ɗau dutse ya kwala maka, a samu matsala. Ko ba haka ba? Yawwa, kaga ba ya aiki da hankali ba. Idan 2012 gida kai 400,000 da wani abu, yanzu ba haka shekara 13 kenan fa. Shekara 13 kenan. An lura? Abin ya daɗe. So don haka al'amura ana bin su ne sannu a hankali. So dai wannan faɗa suka wuce, na zo da gida 80 duk sun musulunta. Aslamu wa hasuna islamuhu, sun musulunta sun kyautata musulunci. Fasurra bina nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya farin ciki da mu. Haka ne kai fasurra bina rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ko wa ashama lana ma'al muslimina min ghanaim Khaybara. Annabi ya tashi rabon abin da aka ci ganima na Khaybara, dukiyar Yahudawa da aka amshe da aka faɗa. Annabi ya ba mu hada mu ya raba. In yanzu ne wani ai yana iya cewa ba ai gaskiya ba, ai ba su nan aka samu. Ko? Yanzu kai za a ba da abinci a raba, baka da iyali in baka? To me zaka da shi? Kawai ka je ka ci gaba da zaman ka, ka bari a ba masu iyali. Yawwa, wace ka kai aure? Ana raban abinci wa za a ba? Mai iyali. Yawwa, za ka yi aure kawai ka je ka yi. In baka da iyali to shikenan. Dama indomi kake ci. Ka ci indomin ka, in kuɗi aka tashi raba za a ɗan san maka. Ko shi ma dai mai iyalin ya fi ka cancanta. Ko ba haka ba? Ana raban abinci, da an ce ga abinci a rabawa ake nufi a ba? Magidanci, mai iyali. Wanda baya da iyali shi ina yake zuwa? Inda ana so a taimaki marasa iyali wurin indomi za a. Haka in za ka yi aure ka je ka yi aure kawai. Matasa kuna ji na? Eh. So don haka ya ce suka musulunta, musuluncin su yayi kyau. Muka zo wajen annabi yayi rabo kuma ya ba mu. Fa kullu sai muka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ija Allah maimanataka fi kulli ghazwatin tagzuha. Ya Rasulullah, ka sanya mu damanka a kowane yaƙi da zaka. Waje al shi'arana mabrur, ka sanya takenmu shine mabrur. Faɗin mabrur kubutacce. Idan aka ce mabrur ana nufin mu kenan. Da kaga ɗan uwanka sai ka ce mabrur. Wannan tactics ne, tsari ne na iya abin nan. Duk da yara yanzu ba su san wannan ba. A wasu lokuta can da na san muna yin tsaro da kanmu, tsaro na tsarin security unguwa. Yau wa'annan su fito security, gobe wannan su fito. Wani lokaci can barayi sun taɓa matsa mana, sai kullum barayi su zo su shiga wannan gida su daki mai gidan, su ji man rauni, su haifar da matsaloli. Kuma yara ne ƙanana, an rasa yawaiya za a yi. Sai aka zo masallaci ana mitin. To a wancan lokaci ina cikin wanda na ba da shawara cewa waɗannan mutanen da suke zuwa da daddare gidan mutum su duke shi, shin su mutanen nan menene su? Mutane ne ko aljanu? Aka ce mutane ne. Su ma suna da nama yadda muke da shi, eh. Suna da jini yadda muke da shi, eh. Su ma dai yan adam ne. Aka ce, na ce to abin da zan ba da shawara, kowa ya nemi wustul mai yake abin busa, Shi ko? Idan aka zo gidanka, kawai abin da muke so ka taimake mu ka hura. Mu ji ka hura. Kowa ya fito da abin da Allah ya hore mashi na makami, su zo ko mu ko su. Sai aka ɗauki wannan shawara. An lura? Sai ake yin wannan tsari. Saboda idan ta kace me ba za ka gane waye naka ba. Sai muka sawa kanmu shi'ar, shine irin wannan da zan ba misali. A samu wata kalma da za mu gane juna. Idan ka ga mutum ka fito cikin duhun dare, idan ka ce albasa sai ce tafarnuwa, to tare kuke. An gane? To daga nan ba zan ƙara ba. Eh, kaga daga nan ai akwai abin nan kusanci ko? Yanzu wannan abin duk ba za mu iya yi ba, zai gagare mu a ce wai ga wasu marasa kunya sun zo su shiga gidan mutum a gaban sa siyo matarsa fyaɗe, kuma garin musulmi. Ai kaga akwai renin wayo ciki. Menene a hannunsu? Menene su? Ai da makwabcinka ya hura, kai ma sai ka yi me? Sai ka yi waje. Ai in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna. Allah ya ce in kuna jin zafin sara ko suka, su ma suna ji kamar yadda kuke ji. Wa tarjuna min Allah ma la yarju. Idan mutum ya ce shi shege ne, to sai a san ta inda za a bullo masa. Ana ganewa? Sauran shi'aru muna da su da yawa. Na yau ne wannan fa, gobe za a ba da wani, jibi za a ba da wani, kada su gane. Wannan ba a yi ya kai sau uku ba magana ta wuce, har yau sai labari an daina. To ku jira 'yan sanda, ko ba haka ba? To kaga sai suka ce ya Rasulullah, ka sanya mu ne maimana. Maimana idan ana yaƙi kamar haka, akwai wata bataliya nan gaba muƙaddima, akwai wata bataliya nan dama, akwai wata bataliya nan hagu, sannan akwai kalbu, wata bataliya a tsakiya, akwai kuma wanda suke a baya. Kowace bataliya da irin makamin da take riƙewa. Kuma ko yanzu a soja haka ne, akwai infantry, akwai amo, akwai kaza. Duk wanda ya rayuwa kusa da soja duk ya san wannan. Ko baka yi soja maka rayuwa kusa da su zaka sani. Akwai wanda su ƙananan bindigu suke riƙewa, akwai wanda daga su an ƙure, an ƙure makami, an ƙure gida, an fito kenan kawai. An lura haka abin yake. To ko wannan asali ya samo musulunci ba kawai addini ba ne. Duk duniya babu wanda ya kai manzan Allah iya tsari, wallahi babu shi. Idan annabi ya yi tsari sai dai duniya ta koya a wurinsa. Shi yasa annabi ya rasu ya koma ga Allah, musulunci bai wuce yankin Makka da Madina ba da dan kusa kusan dan baki baki. Amma almajiransa da ya koyar sai da suka cinye duniya. Shi yasa har yau manya-manyan masu sarauta na duniya suna mamakin yadda mutane suka fito daga sahara masu kiwon raƙumi amma suka amsha duniya. Kai ko daga annabi suka koya. Muna ganewa ko? Allah ya zo da mu lafiya. Na so mu karatun na har ƙarshe, amma ina ga mu tsaya wannan gaba don karatu ne mai zaman kansa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.